Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mai suna Jini Ya Fi Ruwa Kauri. Wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Bayan sun tsaftace jikinsu kowannensu ya kwanta, tunanin Ruman fal ya cika ranshi amma baki ɗaya bai da wani ƙarfin da zai dawo da ita domin idan ya duba halin da take ciki babu wani amfanin ta zo ta ɗago ya ɗago mata hankali, ga shi ita ba lafiya ba, ga matsalarsu da ita. Hakan ba ƙaramin girgiza shi take ba domin ya so ya shawo kan matsalar. Sai ga shi abin ya ci tura. Shi ya sa ya zaga ta bayan gida ya shawo kan Darra tunda mutanen da ta ba su aikin sun ce babu ruwansu sai abin da zai haɗa su da shi. Sai ya kasance aiki yake amma baki ɗaya ya kasa fahimtar da ita. Cikin al'amarin imma ana using ɗinta imma ita tana sane ta yi shiru ne. Kallon ta yayi yadda take rungume a ƙirjin shi, gyara mata kwanciya ya yi yadda za ta ji daɗi yana shafa bayanta. Ya Maccido, kana da magana ne? Ta tambaye shi. Ba wani abu, kawai kwanta abinki, ya faɗa mata tare da juya mata baya. Buɗe idanunta ta tana kallon shi, na yi wani abu ne? A'a, kawai ina mamakin yadda mutane suke son kansu ne. Kuma abin takaici ba su hana komi ba sai ma ƙara faruwar komi. Zuwa yanzu ina riƙe kaina ne don adalci. Idan har raina ya ɓaci wallahi, kwanta ki yi bacci. Ya gaya mata tare da juyawa ya ci gaba da baccin shi, hankalinta ya mugun tashi. Da ta san tana da hannu a cikin matsalarsu domin ba za ta manta ba. Lokacin da suka tafi Mubi a lokacin ta ɗauko pant ɗin Ruman ta gaya wa mahaifiyarta tana ɗakin Ummu Ruman. Ita kuma uwar ta ce mata ki ɗauko min pant ɗinta. A matuƙar tsorace ta ce mata me za ki yi da shi? Sanin za ta iya aikata komai ya sa ta ce mata babu, kawai na ga tana fama da matsalar rashin lafiya ne. Zan mata aiki a kan shi, tunda ba ki yarda da ni ba bar shi kawai. Shiru ta yi ba ta ce mata za ta kawo ba sai bayan an taso da maganar auren Ruman da Dr. Hayat. Cikin kuka da tashin hankali ta nemi uwarta, ita kuma ta ce ta ajiye fan ɗin za ta zo. Tana zuwa suka kai fan ɗin wurin shugabansu aka shiga tsafe shi. Abin mamaki ya ƙi tasiri, suka ajiye tare da cewa yarinyar tana da ƙarfin addu'a. Asiri, tsafi, sihiri ba zai yi tasiri a kanta ba sai dai idan wani abu ya gifta na ƙaddara hakan zai faru. Har zuwa lokacin bikin ba su samu hanya ba sai da ta dage domin ko da ta watsa mata man gyaɗa ba ita ya samu ba sai ga shi a cikin ruwan sanyi ta dake ta har lokacin da aka fitar da ita. A nan suka samu damar yin aikinsu. Wani abin da yake faruwa shi ne sun yi aikin a kan Ruman amma har yau baki ɗaya Darra ba ta da kwanciyar hankali. Ita za ta saka a yi amma ƙarshe ita za ta damu. Kasa barci ta tana juyi tare da jin babu daɗi. Kallon kanta. Kallon tafin hannu take kafin ta gyara kwanciyarta. Tana kallon sama. Gagara barci ta tare da fita ta ɗauki wayarta, kiran mamanta ta yi. Bayan ta ɗauka a hankali ta ce mata yana zargina fa. Don Allah a dakatar da haka. Kina hauka ne? To yadda yake son ta matuƙar ta dawo gidan sai kin fita da ƙafarki, don haka babu ruwanki, okay? Ta faɗa tare da maida ƙwallar idanunta domin tabbas Nanna ta yi gaskiya. Matuƙar za ta sake a warware komai har abada ba za ta samu kan Hayat ba. Don haka ta ɗauki hakan a matsayin damarta domin ko ba ta yi haka ba akwai hanyoyin da za ta kare kanta. Balle kuma tana da uwar da za ta kare ta. Komawa ɗakin ta yi ta kashe wayar sannan ta kwanta tana murmushin mugunta. Ga ta nan sai ya yi yadda yake so. Don haka ta sake mai da kanta jikin filo tana murmushi. Rayuwa abu ne mai matuƙar muhimmanci da daraja. Zaman da na yi na jinya ya ƙara fahimtar da ni zaman aure domin Ummi mace ce mai matuƙar biyayya da riƙon aure, uwa uba akwai ibada kamar me. Tana da haƙuri da kirki, mace ce da ba ta tsoron kowa sai Allah. A tare muke shiga kicin. A kwana biyun nan kunne na yake ciwo domin sai na ji yana min dim. Shi ne na gaya mata, ita kuma ta kira shi. Ya dai ce zai zo amma ba na tsammanin zuwan shi, don haka na ce mata ummanmu ai da baki gaya mishi ba, a can ma jinyar Darra yake fa. Eh haka ne, amma ke ma ai sanadinsu kika samu lalurar ko? An zauna kenan ana jiran matar shi ta samu lafiya? Don haka babu amfanin jiran shi sai dai idan babu hali za mu mishi uzuri.
Kuma na gamsu da hujjarta, sannan na amince da abin da ta faɗa. Don haka muka zuba ido, sun yi waya da shi da kwana 2 sai gashi ya zo asibiti ya nufa da ni. Suka duba kunnen, a nan aka gano wani wurin ne yake ruwa, don haka suka wanke min tare da sani na huta na wani lokaci kafin muka dawo gida. Tunda muka ɗauko hanya bai ce min komai ba, sai dai abu ɗaya shi ne ki shirya gobe za mu wuce. Kallon shi ne kafin na ce mishi Allah ya kai mu, amin. Daga haka ba mu kuma cewa komi ba har muka isa gidan. Babu wani motsi. Lokacin da muke cin abinci ne ya fara magana a hankali yana faɗa mata zan koma. Bata ce komi ba, amma kuma kamar ranta bai so ba, don haka ta ce mishi ka kammala inda za ta zauna ne? A'a, kawai za ta zauna kafin na kammala ne. Kuma ba za ta zauna a gida ba, za mu fita aiki tare. To amma ka tsaya a cikin gidanka. Ke kuma ki ɗauki na farko a bisa kuskure, na biyu kuwa za ki iya dakatar da haka. Rai bai fi rai ba, haka zalika zuciya ba ta fi zuciya ba, ban ce ki zama mafaɗaciya ba, amma ki kama darajarki yadda babu wanda zai nemi taɓa ki a zauna lafiya. Daga haka ta miƙe ba tare da ta ce komi ba, iya maganar da ta yi ya isa. Haka muka gama ya wuce fat ɗin shi, na wuce ɗakina. Har dare ina kwance ya kira ni. Tashi ne na saka hijab a kan doguwar rigar baccin jikina. Na fita tare da shiga fat ɗin shi, yana falon shi. Ya haɗa hoton auren shi da Darra ne, miƙa min hannu ya na isa gare shi, zama ne a gefen shi ba tare da na ce mishi komi ba. Za ki taya ni kwanciya ne? Ki shiga ɗakin can. Miƙewa ne domin cika umarnin shi, zaman da na yi da umminmu ya sa ni ƙara fahimtar girman aure da darajar shi. Da ita kanta kalmar nan na biyayya. Don haka ko da ya shigo ya same ni kwance da hijab ɗina, cire min yayi ya kwanta a bayana. A hankali al'amuran shi suka shiga fahimtar da ni yana buƙatar kulawar mace a daren. Na tsaya tare da fatan kar matsalar nan ta kuma haihuwar kanta. Sai me, sai da komai ya kankama tare da jin kamar zai tafi yadda ya dace, kawai na ji ya janye jikin shi yana tsaki. Sautin kukan da nake ne ya sa shi kasa magana saboda matuƙar tashin hankali a cikin al'amarin. Kina addu'o'i kuwa? Eh, ok, saka kayanki ki koma ɗakinki, ki shirya da wuri za mu koma. Haka na saka kayana na fita, ya jima tare da tashi ya fara sallah. Baki ɗaya ya tsaya mishi cak. Har wurin ƙarfe 2 sannan ya kwanta, ko da na koma ɗakina wanka ne tare da alwala. Na gabatar da sallar nafila da addu'o'i sosai. Tun bayan rabuwata da Hamma Babangida na maida ibada ya zama wani shafi na rayuwata.
Don haka ina idar da sallar nafila na shiga azkar har wurin asuba idanuna biyu. Kafin na yi raka'atanil fajr, ina idar da sallar asuba na shiga haɗa kayana.
Kaina ne ya sara min, don haka na koma na zauna ina haɗa kayan. Ganin ina buƙatar hutu na kwanta abuna. Shigowar ummanmu ta samu ina haɗa kayan ne ta taimaka min da haɗawa. Domin ko da zan yi barcin sai da na dafe goshina, sai da ta gama komai sannan ta tashe ni. Na yi wanka da sauya kaya.
Ina gama shiryawa na fito a hankali ina raba idanuwa. Yana hakimce a kan kujera sai shan farfesu yake. A hankali na shiga jan kayana har bakin ƙofar na ajiye. Sannan na nufa dining table na zauna tare da ɗiban abincin na fara ci. Wani abin mamaki bai ɗago ya kalle ni ba sai ma uzurin shi da yake. Ban wani ci sosai ba na miƙe tare da komawa falon. Bin bayana ya yi da ido. Kalaman Ummi yana dawo mishi kai. Ban san me ya maka da zafi haka da ka tashi ranka a ɓace ba. Idan ba za ka zauna da ita ba, don Allah ka sawwaƙe mata, don na lura kamar ba ka shirya zama da ita ba. Dan na gaya maka tana barci za ka shiga ƙananun magana sabida mugunta ko me? Kai da matarka wallahi sai kun ga sakayyar Allah matuƙar zalunci kuka. To bari na gaya maka, matuƙar baka daina gano abin da zai haifar maka da laifinta ba, na haɗa ka da Allah ka sake ta, kuma wallahi Alim zan ba wa ita.
Ajiyar zuciya ya sauke tare da kallon kanshi a jikin kofin da yake gaban shi. Kafin ya miƙe ya nufi wurinta. Ta yi shiru. Ina zaune ya shiga ɗakin Ummin ya fito, ni ma na shiga. Nasiha da ban haƙuri ta min har waje ta rako mu, direba ɗinta ya ja mu. Gombe. Ƙarfe 11 muka iso garin Gombe. Muna shiga falo ta ci uban kwalliya. Sai ma ƙara miƙe ƙafa take tana murmushi. Ganin ina bayan shi ta miƙe tare da ɓata rai, ya Maccido, me yasa za ka ɗauko mana ita? Wato namiji bar shi nan inda yake. Maganar da ya caɓa mata ya sa ni shigewa kamar munafuka. Ke ce kika ajiye ni da komi idan zan yi sai na gaya miki? Matata ce. Ko akwai kuɗinki a cikin aurenta da na yi? Ko ke ce za ki zauna min da ita? Wallahi saura igiya ɗaya a tsakaninmu. Na sake na ji labarin abin da kika aikata mata, sai na miki dukan mutuwa na yi kicking ɗinki out.
Tana jin haka jikinta ya masifar sanyi, ba ita ɗaya ba hatta ni tsoro ya bani. Kuma ya dami ya mana magana tare da raba wa kowa ɗakinta, ban wani ji komai ba, sai dai na san tabbas yana son matar shi. Da ke na yi jinya, ko da aka tashi cewa ya zan fara kwanakin amarci na daga ranar. Duk da bata so hakan ba, amma kuma hakan da ya yi ya ɗaga darajata ainun, kuma ya nuna mata ina da daraja a wurin shi. Sai dai har ya gama kwanakin tsakaninmu gaisuwa, bayan nan kowa ya kama kanshi. A hankali nake ƙara fahimtar halin shi wanda ita bata sani ba. Idan yana da abu a gaban shi zai iya share ka kamar bai san ka ba. Yana gama kwanakin shi ya koma ɗakin Darra. Yadda ta ga jikin shi yana rawa ya sa ta fahimtar babu abin da yake shiga tsakanina da mijinta. Daga wannan ranar baiwar Allah nan ta zubda makaman faɗarta. Ta shiga jana a jiki, ban yarda da ita ba, don haka na ƙi yarda wani abu ya haɗa ni da ita. Sai ma baya-baya da nake da ita. Wata na 6 da aure ya kai ni Mubi, na yi kwana 18, sannan na dawo Yola na yi kwana 2. A nan ma Hamma Babangida ya yi kyau. Ya buga ƙiba, sai maganar aurensa ake da Falisat. Na yi farin ciki, mama ta haɗa min kaya sosai, sai Fanna ita ma na je gidanta na ga sabon bebinta. Shi ma Shahid ana maganar auren shi ne da 'yar kawu Basiru. Ina cika kwana 20 ya zo da murnar shi da ke a mota muke. Ba wani abu ba ne, labarin Darra na da ciki ya sa ni jin ƙwalla ya cika min ido. Murna na taya shi har muka iso Gombe, zuciyata a mugun ƙuntace take. Tunda muka shiga ta tare mu na wuce bayan na mata ya jiki na bar ta a wurin da shi. A hankali rayuwa yake tafiya, don ma ina zuwa aiki, amma a hakan bai hana ni jin tsanar kaina ba. Bayan wata 2 Darra ta tsiro wani irin hali, shi ne komai dare za ta saka shi a gaba da fita. Tana son cin wannan. Idan aka kawo sai ta ce ba shi ba, abu kaza take so. Ya zan yi da ita? Ba ta tashi yin komai sai dare, haka gari na wayewa zan yi na karyawa kafin na tafi aiki. Wani lokacin sai dai na tafi ko ya riga ni tafiya ko kuma ya jira ni. Haka nake fama da wahalar gidan, ga aiki kamar me, ga renon 'yarsu. Na gaji, yau ma haka na dawo a gajiye, ko jira na bai yi ba. Na dawo ɗakina na wuce na yi wanka, shiga kicin ɗina na yi na haɗa abin da zan ci. Sai ga shi ya shigo, "Ruman, taimaka ki mana abincin baƙi." Abincin baƙi abu. Idan har mace za ta iya ware ƙafa namiji ya shiga tsakanin ƙafar, meye kuma sai na dafa mata abinci? Me ya dafa abinci a cikin aure domin girkinta ne, wallahi billahi azum ba zan kuma mata girki ba. Na daina yarda tana gaya min maganar banza, na daina. Amma ai lalura ce da ita, ai ba ni na samar mata da lalurar ba. Ko? Idan ba za ki dafa ba gaya min, ba zan girka ba. Fu ya fita, a raina na ce mishi can maka. Na faɗa a raina da ta ga na ƙi yarda da mata girki kawai sai ta tsiro da wani ƙazamin rayuwa. Sai na sauko zan wuce falo na kawai za ta shiga dariya da waya tana faɗin kamar namiji munafiki, idan na ce ya je wurin matar shi sai ya ce min wannan bazawarar da aljani da mutane suka ɗauke moriyarta, me zan yi da ita? Matar da ba ta da komi na taƙamar mace sauran wasu ce fa. Na san kaidin mata irinta domin ya faru da innarmu. Ban ɗaga kai na kalle ta ba balle na saka a raina zai dame ni. Haka muka yi ta tafiya da rayuwarmu, idan na yi barci ta ji ƙamshi kamar za ta haukace. Haka za ta yi ta min sintiri har sai na gama na saka mata. Hankali yake kwanciya, ni kuma saboda cikin jikinta nake bata. Na mai da hankali sosai wurin aikina na ji ihun Fariha, ban wani damu ba don na san tare da uwarta suke. Can na ji ihun ya ƙi ƙarewa, shi ne na fito na sami yarinyar ta zub da ruwan zafi ne ta faɗa a cikin shi. Darra, na ƙwala mata kira, da gudu ta fito. Hankalinta a tashe ta nufi ‘yar. A'a tsaya, nemo leda. Da sauri ta shiga kicin ta ɗauko min, shi ne fa muka ɗauki yarinyar muka ɗaura ta a ledar. Na fita da ita da gudu, ita kuma ta biyo ni da key motar, muka nufi asibiti da yarinyar. Baki ɗaya tun daga gabanta har zuwa ɗuwawunta ya ƙone. Haka suka ƙwace lalatacciyar fatar suka mata dress. Wasa-wasa sai gashi an bar min jinyar yarinyar, ita uwar ba za ta iya zama a asibiti ba domin tana jin warin asibiti. Don haka na ci gaba da kula da yarinyar, sai na fahimci sun sakar min komai. Sai da muka yi sati 5 ina jinyar yarinyar Ummin ta zo domin lokacin abubuwa sun mata yawa. Ko da ya zo ta samu ni ce a jikin 'yar, tambayar farko da ta min shi ne ina uwar 'yar? Daidai shigowar shi, tana fama da cikinta ne da ya tsufa kuma ba ta son warin Izal da Dettol. Ai, haka ne? Ta mishi tambayar rainin hankali. Ummi, ai ita Ruman ce ta buƙaci zaman jinyar, ba saka ta aka yi ba. Ya faɗa tare da ƙura min ido, au haka ne? To ya yi kyau. Ita Dara saboda tana da ciki ba ta zaman asibiti ko? Tashi ki bar musu ‘yarsu ta mutu.
Idan har uwar da ta haifa za ta iya zama wata ta yi jinyar 'yarta, meye sunanta? Ummi, amma ai suna zaman lafiya, kuma ke Ruman ki buɗe baki ki gaya mata kuna zaune lafiya. Ya faɗa tare da zuba min harara. Kasa magana nan ina kallon su baki ɗaya ummanmu. Gabaki ɗaya sai da ya kasa magana. Kai ni gidan. Wani kallon banza ya min tare da fita daga ɗakin. Har suka isa gidan yana gaba tana baya. Za su shiga falon ya ji tana cewa wallahi ba za ta taɓa haihuwa da shi ba sai idan na so hakan. Wallahi ba za ta taɓa haihuwa da shi ba sai idan na so hakan. Ta zauna ta yi rainon yarana, ni kuma zan kula da shi yadda yake so. Wani mugun kunya ce ta kama shi, ba sai an kai ga haka ba, amma tabbas haihuwa sai Ruman ta yi tunda mun dogara da Allah. Ke da kika dogara da uwarki, maza ki ci gaba, Allah yana tare da mu. Ka ji ai, ka ji abin da take aikatawa. Me yarinyar nan ta maka? Maza ka sakar min ita ka turo min. Ke kuma ki wuce asibiti ki amshi ‘yarki. Ba dai zama da kishiya ce ba kya so ba, maza je ki ki zauna. Allah ya baki sa'a, kuma ka wuce ka kai ni gidan Baffa Modibo. Inda take shiga ba nan take fita ba, sai da ta mata tas sannan suka nufi gida. Jikin Darra na rawa ta kira uwarta ta gaya mata. Waye ya aike ki? Akan me za ki gaya wa wani? To kin lalata aikinki. Wawiya ballagaza jaka kawai. In ji Hajiya Rushidiyya. Fashewa ta yi da kuka tare da ɗaukar key ɗin mota ta nufi asibitin. Ina ba wa yarinyar tea ta shigo da mugun gudu ta ƙwace kofin tare da kai hannu za ta dake ni na riƙe. Wancan lokacin ban san yadda zan kare kaina ba ne, yanzu kuwa zan iya kare kaina. Kar ki sake ki ce za ki taɓa lafiyata domin uwa ce ta haife ni. Na maida hannunta baya, shigowa ya tare da kallon yadda take kumfar baki. Wallahi idan ina raye ba za ki taɓa samun mijina ba, sai na kassara ki. Allah ya baki sa'a, mu je Ruman. Ya nuna min hanya na fita sannan ya juya kanta. Ke wace irin mace ce mara hankali? Ta yaya za ki zauna kina ihu akan abin da bai zama dole a yi rigima a kai ba? Don Allah ki min shiru. Nan ba gida ba ne, asibiti ne, kuma kowa yana jin muryarki. Sai me? Akan mijina ba zan yi faɗa ba? Wallahi ƙarya kenan. Sai na ci ubanta, sai na halaka ta, sai na mata abin da ba za ta kuma marmarin namiji irin ka ba. Fita ya bar ta tare da nufar waje, raina ya ɓaci don haka nake tafiya a ƙafa. Tsayawa ya yi na shiga motar, juya kan motar ya muka bar estate ɗin. I hate ƙananun magana. Ba na haɗa iyayena da komi, ba na son tashin hankali da rashin hankali. How came za ki haɗa ni da ummina? Ita ta ce maka na gaya mata wani abu? No, I don't mean that. What do you mean? Na tambaye shi, shiru ya yi, kwafa ne tare da ɗauke kaina. Wani gida ya kai ni, da alamu gidan nashi ne domin yana shiga gidan kai tsaye ne. Haka na bi bayan shi har cikin gidan. Ina lura da yanayin shi, haƙƙin shi yake nema. A raina na ce za ka ƙare ƙalau. Wato don kin raina ni, ummanmu ta ce za ta tafi da ke, kina ɗaukar magana kina gaya mata, tana ganin kamar ana cutar ki ko? Banda rashin hankali irin naku na mata, har za ki gaya wa ummanmu maganar abin da ya shafe mu? Bari na koya miki yadda ake ɓoye sirri. Wallahi mutumin nan bai da imani. Babu tausayi a ranshi, a falon ya karɓi haƙƙin shi inda na sha mugun azaba. Kuka na har na gode wa Allah, da ƙyar nake iya jan numfashi saboda yadda yake tafiyar da rayuwata. Ba na jin akwai imani a ranshi, daga ni har shi ba mu kawo za mu gane komai ba, amma sai me? Wallahi duk dauriyar da nake sai da na fashe da kuka domin ban san yadda zan fasalta girman bawan Allah nan ba, mugu kawai. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.